Daɗina da gobe saurin zuwa.
Gave you through this stupid president $350 billion.
I said thank you. You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military.
You voted for your What about we are speaking?
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks.
You invited me. You invited me to speak. In 3 days, I heard it from Putin.
Okay?
In 3 days.
Amurka ta dakatar da taimako na kuɗaɗe da makamai da take kaiwa Ukraine. To, amma tun farko me ya kai ga haka? Tun farkon yaƙin, tsohon shugaban KGB kuma shugaban ƙasar Rasha a yanzu, Vladimir Putin, masanin siyasan duniya, ya san cewa ba da Ukraine yake yaƙi ba, kuma ya shirya tsaf domin tunkarar ƙasashe 27 da suke amfani da Ukraine domin mamaya da faɗaɗa ikonsu. Sai dai shi wannan wawan Zelensky yana mafarkin yin nasara a wannan yaƙi. Amma Amurka da sauran ƙawayenta suna amfani da shi ne kawai domin biyan buƙatansu da faɗaɗa ikonsu. Putin ya tsara wannan yaƙi har zuwa kashi uku, inda a kashin farko zai ɗauki aƙalla shekara 4, kuma ya tanadi abinci da sauran kayayyakin da ake buƙata, kuma sojojin da yake amfani da su mafi yawa na haya ne, sannan da 'yan bursuna, sannan kuma hatta makaman da yake amfani da su ƙananan makamai ne. A yayin da Amurka da ƙawayenta na NATO suka kawo sojojinsu Ukraine, to a lokacin ne Putin zai fito da sojojinsa na haƙiƙa, sannan kuma da manyan makamansa. Wannan abu da ya faru a White House na cece-kuce tsakanin Zelensky da Trump da mataimakinsa ba zai zo da mamaki ba ga wanda ya saurari bayanin Injiniya Ibrahim Abdullahi game da wannan lamari. Shi ya sa yanzu za mu kawo muku wannan bayani, inda masanin na al'amuran yau da kullum ya warware zare da abawa game da wannan yaƙi da ake tunanin ba zai fi kwanaki ba.
Maganar Rasha, abin mamaki, ina zato kamar shekara ɗaya ne ko shekara ɗaya ta ya kai shekara ɗaya nake gani, lokacin da na je Kano, akwai Profesa Sadiq Salim da amininsa Barista Khalid, lokacin da suka ziyarce ni a masauki. Shi Barista Khalid yana mamakin yadda aka yi wannan yaƙi na Rasha ya kai har yanzu, don a zaton duniya shine ƙarfin Rasha in an kwatanta da ƙasar Ukraine, to kamar zaki ne a ce a bai kamata ma a ce kyanwa ba, kwaɗo a gabansa kuma yana jin yunwa, kaga harshe kawai zai sa ya lashe shi. Zaki yana cikin jin yunwa da kwaɗo a gabansa a matsayin nama, zai sa harshe ne kawai ya lashe shi. Na tabbata haka duniya wacce bata nazarci yaƙin kafinsa da kuma sanda aka fara shi da yadda ya sa gaba ba, haka take ɗauka, haka duniya take ɗauka. Rasha kawai za ta faɗa wa Ukraine cikin kwana ya yi yawa kwana 3 ta gama da Ukraine. To masu wannan tunani shine ba su nazarci menene ya kawo yaƙin ba. Ai asalin Rasha ba tana yaƙar Ukraine ba ne dama, ba ta da ai ƙasa ɗaya ce. Duk wanda yake Ukraine da wanda yake Rasha uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƙasa guda ɗaya ce, yare ɗaya suke magana da shi. A wannan motsin ne shi Zelensky, shi Vladimir Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya zama dolo, ya zama wawa, ya zama shawaraki, ya zama naman daji. Yammacin duniya ya yarda da cewa za su iya masa, har lamarin ya kai shi Vladimir Putin, shugaban ƙasar Rasha, na kallon su, har ya kai matsayin da na farko da aka karya alkawari, alkawarin da aka yi shi da ɗaɗɗe dimin da'iman za a zauna lafiya.
Yammacin duniya da Amurka da shi a ɓangare ɗaya, da shi kuma ƙasar Rasha a ɓangare ɗaya, cewa NATO duk abin da za ta yi, kar wani abu ya kawo ta kusa da wato tarayya, a ce tarayyar Soviet ta je kenan, la ƙofar gidanta, la kusa da ita. Wannan yarjejeniya ce, duk wani aiki da NATO za ta yi, sojojin NATO za su yi, ko kuma a ƙawaye da za su nema, to kar ya zamto ya shigo abin da ake kira territory na Soviet, that is ƙasashen Soviet na jiya da aka rarraba su, ita Ukraine ta fita daga ciki. Wannan yarjejeniya ce. Su kuma Rasha suka sa hannu akan abin da ba za su yi ba, duniya ta san wannan yarjejeniya. To sai gashi ba ma wai shi Ukraine yana neman ya sami kujerar zamtowa ɗa na wannan NATO ba ne, a shi Vladimir Zelensky ya kai matsayin da ma an fara shirye-shiryen haramta magana da harshen Rashanci, an fara ƙoƙarin maida yaren Turanci ya zama abin da ake kira official language. Ai an kai ga wanda kafin shi Vladimir Putin ya daka masa ya shiga, sai da aka kawo ga wannan gabar an ma fara wajabtawa al'ummar Ukraine su daina magana da harshen Rashanci, wanda shine harshen su. Tafiyar fa ta kai ga haka. To wanda ya fahimta ya san shi Putin ba yana yaƙi da Ukraine ba ne. Wanda bai fahimci wannan ba shine yake ganin kawai za ta shiga talaƙumi. Ai ba da Ukraine yake yaƙi ba. Sannan sun yi ta yin abinsu ɗaya a mataki ɗaya, a mataki na biyu, a mataki na har zuwa nawa. Rasha bata ce uffin ba, tana kallon su. Amma dai sun san cewa saboda me? Saboda akwai yarjejeniya tsakanin su, babu abin da zai kawo NATO wannan ɓangare na duniya. Wannan damun yarjejeniya ce rubutacciya. To amma kar mu manta shi Vladimir Putin KGB ne. Idan ba ku san KGB ba, to don Allah ku je daga yau ku fara nazari. Ku rubuta KGB, na san a Google ɗin nan da ake nema ko a intanet za a iya samun bayanin KGB. KGB tana nan daidai da kamar ka ce a Amurka kamar ka ce CIA, daidai da daidai suke. To sai dai ita KGB ƙungiyar tsaro ce kuma ƙungiyar asirin ƙasar Rasha da babu kamar ta a duniya. Kamar yadda kuka sani, yaushe ne muke yin hira ne? A wannan ziyara ce da na kai muke hira, nake gaya musu yanzu ita Rasha ta daina ƙere-ƙeren makamai, ta daina ƙere-ƙeren fasahohi na missiles da forensic missiles, ta daina yanzu ta tsaya. Amerika ta shekara aƙalla 20 zuwa 25 ba abin da take sai ƙere-ƙere, ba za ta iya cimma Rasha wurin ƙere-ƙeren makamai na fasaha ba. Duk waɗannan abubuwa da kuke gani, Rasha ba ta fara yaƙi da makamanta ba. Sai wasu abubuwan mamaki da zan faɗa muku. Ina so na farko ku je ku duba KGB. To shi Vladimir Putin sai da ya ƙure cikin shugabanci ya zama shugaban KGB. Ku je ku duba KGB, me KGB? Ƙungiyar asiri ce kuma ƙungiyar tsaro kamar dai CIA da kuke gani da take da Amerika. To amma ba za ka haɗa sani, wayewa, gogewa, ilimi, basira, kaza na memba na KGB da wasu banzaye da ake kira CIA ba. Banzaye makafi waɗanda suke cikin kurkukun lungu na Amerika, ba su san duniya ba. Vladimir Putin ya riga ya wato duniya, siyasarta, tattalin arzikinta, al'amuran soja, lamuran tsaro, A tafin hannun Vladimir Putin yake. Duk duniyan nan a tafin hannunsa yake. Tun daga cin amana da Yeltsin ya yi, ya ba wa Reagan dama, aka yi raga-raga da Tarayyar Soviet, aka yi raga-raga da ita saboda Amurka ta zama ita kaɗai ce super power da suke faɗi. Da ana da super power guda biyu ne. Shugaban ƙasar Rasha Yeltsin ya ba da dama lusari sha-sha-sha banza, ɗan ƙauye kamar Reagan, ɗan ƙauyen ƙauyen ƙaraf, sha-sha-sha dolo kamar Reagan, wai shi ne ya downplaying ƙwaƙwalwar Yeltsin a siyasance, ya rusa Rasha, ya rusa Tarayyar Soviet. To ai Vladimir Putin ya ɗauki wani, ai kun ga ya ƙi sauka daga wannan kujera, saboda yanzu da ba Putin da babu wani abin da ake kiransa Rasha yanzu a duniya, saboda babu abin da yake gaban Amurka yanzu da yammacin duniya kamar Rasha. To saboda haka dai abin da nake faɗa, ita Amurka ba ta da wani bala'i kamar Rasha. Haka yammacin duniyan nan da suka dunkule suke kiran kansu EU ba su da wani bala'i kamar Rasha, saboda ita kaɗai ce kawai za ta hana su rawar mene gaban hantsi da ake faɗa. To wannan shine yaƙin da ake yi, yaya da za a yi a kai Rasha ƙas. To Vladimir Putin ya fahimci wannan. Da zarar ba shi ke riƙe da steering ba, inda za a iya wa Yeltsin irin abin da Reagan ya yi masa, aka yi kace-kace da Soviet, to Rasha za a yi effacing ɗinta da Bature yake faɗa, ba eliminating ba, za a effacing ɗinta daga bayan ƙasa har abada, ya zama single super power, abin da daman ita Amurka take nema kenan. To wannan shine dalili tenuwarsa za ta cika, a sake sabunta tsarin mulki kamar yadda ake yin sa a Afirka, saboda ya san da minti ɗaya yana barin kujerar shugabancin ƙasa, labarin Rasha ya ƙare, labarin Rasha ya ƙare. To a wannan halin ake ciki. Saboda ka wannan yaƙi ka karanta ba shi Vladimir Putin damun tun da aka fara ƙawance na abota tsakanin Ukraine da Amurka da Ukraine da sauran ƙasashen yammacin duniya, za ta Turai, EU kenan, yana da fahimtar inda tafiyar za ta zo kenan. Shi yasa wannan yaƙin, ku sani, na farko Putin ya san ba da Ukraine yake ba. Waɗanda suke ganin da Ukraine yake faɗa saboda ka yi zuba makamai kawai minti ɗaya ya gama da ita. Sannan har yanzu bai na farko dai kaga ba sojojin Rashan ba ne suke yaƙin, domin har zuwa yanzu nan da ake magana, aƙalla sojojin Rasha ba su wuce kashi, in sun yawa kashi 4, kashi 6, sojojin haya ne, 'yan kurkuku ne da aka yi musu afuwa, aka ɗauke su aka yi musu training suke yin yaƙin. Haka yake tafi da yaƙin. Mercenaries da ake faɗa, sojojin haya su suke yaƙin. Haƙiƙanin sojojinsa ba sa cikin yaƙin. Ɗaya kenan. Makaman da yake amfani da su har yanzu za ka iya cewa kamar sample ne na tsokana. Amma kun san wani abin mamaki? Na farko dai bari in gaya muku, tashin farko shi Putin a matsayinsu na KGB, yadda suka tsara yaƙin, sun kasa shi phase 1 da ake faɗa, phase 2 da phase 3 ne. To phase 1 ma, sashin farko, sun ɗauke shi, zai ɗauke su shekara 4 kafin su gama shi. A wannan shirin suke. Wannan dalili ya sa tsarin abinci sai da ya zamto Rasha tana da abincin da mafi karanci zai ɗauke ta shekara 4, bata ko da za ta daina noma ta tsaya cik. Tana da abinci, tana da abin sha, tana da sauran abubuwan da za a dinga amfani da su wurin samar da magunguna, wato pharmaceutical, me za a ce da su, waɗannan abubuwa ɗin, items ko whatever they are. Haka sai da suka tanaji wannan na tsawon shekara 4.
Sai da hatta airport fa, sai da suka samar da alternative airport in case of za a yi bombing na airport, prominent airports ɗinsu. Vladimir Putin sai da ya samu alternative airports a kowace jiha akalla guda biyu, wacce koda za a yi bombing ita famous airports din, suna da alternative airport, kuma suna da jiragen da za su ci gaba da mu'amala na soja da sauran harkokin 'yan ƙasa, ba zai tsaya ba. Sai da suka samar da alternative na electricity in case of manya-manyan wurare da madamai da suke saman musu da wuta a ce za a yi bombing ɗinsu, sai da suka samar da alternative wuraren da za su samu musu da wuta na shekara 4 ba ta tsaya ba. Kaga tsawon shekara 4 kuwa za su iya ƙirƙirar wasu ko su gyara wanda aka bata. To duk waɗannan fa sai da Putin a matsayinsa na KGB da matsayin ƙasar ta KGB, sai fa da suka tanaji wannan sannan suka fara yaƙin nan. Abinci kwa na shekara 4 dindi, abubuwan sha, abubuwan bukatu, man fetur, duk wani abu, phase one ɗin sai da suka tanaji na shekara 4 dindi. In case yaƙin nan ya kasance tsawon shekara 4, mutanen ƙasar sai wanda ya ga dama ne zai san ana yi a ɓangaren abinci, ɓangaren wutar lantarki, ɓangaren waya da sauran ɓangaren fetur da za ka sa a mota da gas da sauran wannan abubuwa. Shekara 4 phase one ma kenan. To kaga mutumin da ya shirya yaƙi ya bashi phases har guda uku, ai kaga baka zaton cewa zai shiga ya buɗe makamansa kawai a take yaƙin ya gama. Ai ya san shi ba da Ukraine yake yi ba, ya san zai cinye Ukraine, kuma haka yake. Yanzu Ukraine kawai Rasha ta fita daga Ukraine ta ce ta sallama, da kuɗaɗen Amurka da kuɗaɗen Faransa da kuɗaɗen Ingila da kuɗaɗen Jaman, ita tafi ba da kuɗi, ba za su iya gina su mai da Ukraine cikin shekara 20 ba za ta koma inda take ba. A yau ɗin nan ya fita kawai, a hankali a hankali ya cinye su, a hankali a hankali ya yi rage-rage da ƙasar. Baki ɗayan ƙasar NATO su taru su ba ta gudunmawa, aƙalla sai sun shekara 20 za su mai da Ukraine inda ya same ta. A yau ɗin nan ya fita, irin wannan yaƙin yake musu. Shi Zelensky, shugaban ƙasar shi wancan lusarin, har yanzu yammacin duniya na rudarsa, gani yake za su iya. A yanzu ya kai step ɗin da yake ganin ba zai yiwu ba. Ai da yana cewa ku dage sojojin Ukraine, muke da nasara, muke da nasara. Yau yana Rasha, amin amin amin, yau yana German, jibi yana Faransa, gata yana White House, yana ta neman taimako na makami, kuma gani yake zai yiwu. To har gashi daga wata ɗaya zuwa ko daga watanni 2 zuwa yau, musamman da aka fara yin faɗa tsakanin da ake cewa Isra'ila da Palestine, ya fahimci yadda lamarin yake. Da bakinsa yanzu ya fara ganin cewa shi ya san cewa babu wani abu kuma sunansa Ukraine, magana ta ƙare. Ya gane wannan, sai yanzu ya gane. To Putin irin wannan yaƙin yake, kuma har yanzu sample na makamansa, wato za a iya cewa kai ka ajanta su, ma'ana kai classifying ko kai categorizing ɗinsu, to har zuwa wannan gabar sample na farko Putin yake amfani da shi. Ba a shiga B, C, ballantana a ce an kure an kai D ba har yanzu, har yanzu. Shi kuma tsayar da yi yanzu karan da maganar da muke ga wani lissafi, ku je ku yi, ku bi shi hankali. Ƙasar da ta zaƙalƙale take taimakon Ukraine a matsayin farko ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa arziki a Turai, wato German. To zuwa yau German abin da ta bayar na taimako na kuɗi cash da makamai, ku yi lissafi, za su kai euro biliyan 980. Euro biliyan 980. Kuna ganin wannan kuɗin wasa ne? Wannan dalilin ya sa gigin da Jaman take da ihun da take yau kun ji ta yi shiru. Putin fa ya laƙume waɗannan kuɗaɗen, makaman ya laƙume su, Ya lalata su, babu su, babu labarin su. Inda aka sa kuɗaɗen, Putin ya kashe su, ya lalata su. German yanzu in za ka ba ta tsawon wasu shekarun, ba ta isa ta sake fitar da dola biliyan amin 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 euro biliyan 980, kai ko euro biliyan 80 ba za ta iya ɗauka ta ba Ukraine ba. Ya yi musu talala, ya nemi musu wani irin yaƙi ɗauki ɗaiɗai, suna turo kuɗaɗe, ya nemi musu me ake cewa ne, laga-laga ko menene ake faɗa da Hausa. Suna ganin yanzu nan za a gama, ai bai da ƙarfi, an kashe sojojinsa 100,000 kaza, duk sojojin haya ake kisa. Saboda haka gani suke yanzu nan za a gama yaƙi, suna pumping kuɗaɗe. Ya laƙume wannan euro biliyan 980 na abin nan. Waccan ƙasa wadda take daman ɗore da furuce France, da makamai da kuɗi cash da ta bayar, zuwa yau dola ya zai kai euro biliyan 86. Biliyan 86. Daman matalauciyar ƙasa ce, tana cikin masifa. Nijar ta daina samun komai daga Jamhuriyar Nijar, ta daina samun komai daga Burkina Faso, ta daina samun komai daga Mali. Ta shiga cikin masifa, ƙofofi a rufe, saboda fitar Nijar ya rufe wannan hanyar, an kori sojojinsu, baya yiwa. Mafi yawan helikwaftocinsu unseen, invisible helicopters ɗin da suke zuwa suna kawo makamai, suna ɗiban albarkacin da su waɗannan bandit ɗin suke masu na gwalagwalai. Yanzu Nijar ta riƙe wannan bayyo. Saboda ka fitar da euro biliyan 86 da makamai a wurin Faransa, kana ganin ƙaramin wasa ne? To ta fitar da wannan, Vladimir Putin ya lashe waɗannan kuɗaɗen. Idan ko yanzu za ka ba wa Faransa shekara 20 nan gaba ta yi shiri ta sake ba da rabin wannan kuɗin taimako wa Ukraine, ba za ta yi ba. Ita kanta Faransa da Jaman sun saduda, sun san cewa labarin Ukraine ya ƙare, tarihinta ya ƙare, za ta koma gidanta na jiya, za ta koma Rasha. Tunda sun fidda waɗannan kuɗaɗen an laƙume. Ba kuma ƙasashe ne irin namu ba, ƙasashe ne da baka isa ka fitar da irin waɗannan mauƙudan kuɗaɗe na taimako. Su legislative na ƙasar ana sane da ba wani sisi da yake fita sai da dalili, kuma in ya fita da dalilin, in kun fitar da sisi, dole a lissafin zai kawo muku silalla 10 ko 20. Saboda haka kafin su sa hannu su yadda ku ba da wannan taimako ɗin, sai an gamsar da legislators cewa ga kuma sakamakon da za a samu financially ko socially ko politically ko educationally. To babu shi. Dalilin da ya samu a tashin farko 'yan majalisun suka yarda, da kuma majalisar ƙasa da ake cewa executive suka yarda, far amin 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 jaman ta da waɗannan kuɗaɗe, saboda sun gamsu a wannan tashin farko akwai riba. Yanzu sun fitar Allah sun san babu maganar riba, saboda Ukraine ta zama tarihi. Irin wannan yaƙin Putin yake, ya cinye musu kuɗin, ya cinye makamai, duk makaman da Jaman ta kai ya lalata su, kuɗaɗen inda aka sa ya lalata su. Ba za ta isa ta yi wannan ba. Legislators ba za su yadda a sake fidda wani kuɗin ba, koda da su ba ƙasashe ne irin namu ba. Haka faran balantana uwa guba Faransa da take cikin wannan halin da dab take, dab take yanzu da kafa ɗaya, kafa ɗayan ma gurguwa. Damun girman arzikin da take samu daga cikin ƙasashen da take mulkin mallaka, mafi yawa daga Nijar ne, ya fi yawa daga Nijar. Ita ma Rashan ta je da sunan Wagner ta tara wannan wurin, babu motsi. To sai ita yaya babba ƙasa Amurka kenan. Ku yi lissafi in kuna bin yaƙin, nawa dola nawa Amurka daga makamai zuwa kuɗi, ruwan kuɗi nawa ta kashe a Ukraine. As at wannan kuɗin da suka fitar na kwanan nan, wanda aka yi ta tarkoko da kyar aka yarda a yi fita kwanan nan, in ka haɗa shi da kashi na farko da na biyu, wannan shine na uku. To ka yi lissafin kuɗin ya kai dola tiriliyan 1.2 da makamai da kuɗi cash, dola tiriliyan 1.2. Waɗannan kuɗaɗe ana zuba su, waɗancan duk makamai da kuɗin da Amurka ta zuba, Vladimir Putin ya zuƙe su.
Ya laƙume su, ya lalata su. Ba inda za ka je ka nuna makaman, ba inda za ka je ka nuna kuɗin, ya laƙume su. To ita kaɗai Ukraine an ba ta tiriliyan dola tiriliyan 1 da makamai fa, da kuɗi cash, da abinci da sauransu da magunguna, ya kai tiriliyan 1.2 na dola. Ga sha na. To wannan ita ce masifar yanzu da ta samu Amurka. A nan ina son ku lura da wani abu. Na farko dai kun gane shi Putin ya ba da Ukraine yake yaƙi ba, ya san tun ranar farko, ya san da ƙasashe 27 yake yaƙi. Ita Ukraine ita ce ta farko, na biyu Amurka, sauran 24, amin 25, su kuma su ne Turai da waccan ƙasa da ake kira Isra'il. Shi ya san da su yake. Duk abin nan Putin ya san da waɗannan ƙasashe 27 yake yaƙi. Saboda kar ka yi zaton kawai fitowa zai a yaƙi gaba da gaba a wannan garin ladin. Yana ine musu ƙofar rago, suna turo da kuɗaɗe yana haɗewa, suna turo da makamai yana haɗewa, yana kuma ya yi raga-raga da sojojin Ukraine. Babu su, ba labarinsa, babu labarinsu. Shi ko ba sojojinsa direct ake tabawa ba, sojojinsa na nan a shirye. Duk wani abin da yake cika zaman ya gama da shi. Sannan ya tanaji abinci a phase one ma na shekara 4 da magani da sauran abubuwa. Ƙasar ma ba za ta san ana ba sai wanda ya sa kansa a Rasha. Amma ɓangaren yunwa da ɓangaren kaza, ɓangaren kaza, ba ma za ka san ana yaƙin ba saboda sai da aka tanaje shi. To kuma fa akwai phase two, ƙarshen ta shi ma ka ga ya kai ko shekara 3 ko 2. To a wannan yaƙi, saboda ba yaƙi ne da zai fito a yi fata-fata ana yi ga ta ai ka jefa, a'a, yana jawo su ne musu ƙofar rago. Ai yanzu sun fara tunanin sojojin Amerika su shigo, sojojin Jaman su zo. To a wannan lokacin ne za a fara fitar da sample na makamai. In kuma sun ga abin ba zai yi, to za su haƙura kawai, Ukraine ta tashi daga aiki. Amma da yana sane za a iya kaiwa fagen da za a ce a fara faɗa da NATO ɗin, sojojin NATO su fara shigowa. To da an kawo wannan gabar, to nan ne sojojinsa za su fito, nan ne makamai za su fara fitowa. Amma yanzu har yanzu akan level na sample shekara kusan 2 nan a wannan tsara ake. Saboda haka kusan wannan shine abin da ke faruwa a Rasha. Mutane da yawa su ɗauka suke yi kawai shi Rasha faɗa take da Ukraine, ba da Ukraine ake faɗa ba, da ƙasashe 27 na duniya ake faɗa. Shi Putin ya san wannan, Rasha ta san wannan. Kuma ta raunana tattalin arzikinsu da gaske, ta raunana makamansu. Sannan sample na real makamanta har yanzu bata fara amfani da shi ba. Sojojinta har yanzu tana jiran NATO tukunna ta shigo. Sannan ne kamar inda Hamas suna jiran ta ƙure a fara yaƙin gaba da gaba, abin da suke jira kenan. To haka nan Rasha take jiran a fara yaƙin gaba da gaba, ran da Amurka da NATO suka shirya za su shiga, to sannan ne duniya za ta ga ba da Ukraine ake ba, daman da waɗannan ƙasashe ake. Sannan ne za ga sample na makamai suna fita. Irin wannan wato zakin ya haɗiye kwaɗo ɗin, a wannan lokacin ne mutane za su san mecece Rasha. Me aka yi aka Amerika wurin makamai? Ana maganar Rasha. Me aka yi aka yi Amerika? Me aka yi 'yan ƙauye? Me aka yi aka yi su?